حسبي ربي جل الله ما في قلبي.
Manufar da'awar salafiya a jimillance ita ce kiran mutane su dawo zuwa ga Alkur'ani da sunna Annabi ingantacciya, da kuma yi musu kyakkyawar fahimta a bisa fahimtar malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai. Ƙoƙarin tace addini da tace dukkanin maɓuɓɓuga ta addini da kuma tarbiyyar mutane akan wannan tataccen addini. Ƙoƙarin gyara wa mutane tunaninsu daga ainihin tunani na cewa Musulunci addini ne na ci baya, sunna gidadawan ustazai ne ke riƙe da ita, zuwa ga cewa Musulunci addini ne na ci gaba, kuma ustazai waɗanda kansu ya waye su ne suke riƙe addinin Musulunci. Domin ustazan farko da aka fara gani a duniya su ne sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, kiran mutane zuwa ga watsi da ta'assubanci da taƙalidanci da ƙungiyoyi da ɗariƙu da mazhabobi, da kuma ƙoƙarin tabbatar da mutane a bisa cewar Ƙur'ani da sunna suna wadatar wa mutane matuƙar sun bi su a bisa fahimtar magabata. To amma Ƙur'ani da sunna ba za su yi wa a bi su a bisa fahimtar magabata ba sai an yi karatu. Da halartar wa'azi da laccoci kaɗai ba ta isar ba, sai an yi karatu, karatu na ilmomi daban-daban. A cikin ilmomin sai an bibiye su fanni-fanni.
حسبي ربي جل الله.